Manzonsa ne, amma bayan haka, lallai mafi gaskiyar magana maganar Allah, mafificin shiryarwa shiryarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mafiya sharrin al'amura ƙirƙirarru, lallai dukkan ƙirƙirarre bidi'a ne, kuma dukkan bidi'a ɓata ce, kuma dukkan ɓata makomarta wuta. Allah ya katange mu ya ba mu kariya daga faɗawa cikin wuta. Ina ƙara yin salati da neman tsira ga manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, manzon da Allah ya aiko a ƙarshen zamani da addini na gaskiya, domin ya rinjayar da shi akan addinai dukkansu, domin ya tabbatar da addinin gaskiya. Manzon ya isar da manzanci, ya mayar da amanoni, ya sha wahala cikin rayuwarsa har zuwa lokacin da rayuwarsa ta ƙare. Allah ya daɗa tsira da aminci a gare shi da mutanen gidansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har izuwa ranar sakamako. Amma bayan haka, ya ku mutane, Allah mai girma da ɗaukaka ya halicci duniya da duk abin da ke ciki, domin duniyar ta zamo wajen jarrabawa ne. Wanda ya ci jarrabawansa bayan mutuwa sai ya shiga aljanna, wanda bai ci jarrabawansa ba bayan mutuwa zai shiga wuta. Allah ya tattali aljanna da wuta domin su zamo sakamako ne ga waɗanda suka yi biyayya da waɗanda suka kafirce ba su yi biyayya ba. Wannan ne asalin amana wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya ba da labarinsa cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce, lallai mu mun bijiro da amana ga sama da ƙasa da duwatsu, duk sun ƙi yarda su karɓi amana, saboda sun ji tsoron abin da zai iya faruwa sakamakon rashin cika amana. Amma sai ɗan adam mutum ya karɓa. Lallai shi mutum da ya amince ya karɓi amana ya kasance mai zaluntan kansa ne kuma wawa ne, jahili, shi yasa ya amince ya karɓi amana. Wannan kuma wani abu ne wadda tun a matakin farko za ka kalle shi a matsayin karɓan amana haɗari ne, saboda iya sauke amana da ke wuyan mutum babu mai iya taimaka mishi a kai sai Allah. Shi kuma mutum, kamar yadda Alƙur'ani ya faɗi, lallai shi mutum ya kasance mai zaluntan kansa ne, kuma wawa ne, baya da ilimi, jahili ne, bai san me zai faru ba. Ya aka yi sama an miƙa mata amana ta ƙi karɓa, ƙasa duk da girman ƙasar nan an miƙa mata amana ta ƙi karɓa, duk da ƙarfin da dutse ke da shi an ba shi amana ya ƙi karɓa, ya ji tsoron karɓan amana. Ya aka yi ɗan adam da bai wuce a ƙirga shi ba ya zamanto ya amince ya karɓi amana? Mutum a cikin duniyan nan sun fi billions suna rayuwa a kan ƙasar nan, duk da yadda ƙasar nan da ke da girma, da yadda ƙasar nan da ke da faɗi, da yadda ƙasar nan ke da ƙarfi, da yadda yake da wuri mai taushi, da yake da kowane irin nau'in kala, kowane irin nau'in yanayi, amma ya ji tsoro bai karɓi amana ba. Ya aka yi mutum ya amince ya karɓa? Dubi sama, duk girman saman nan, da duk kyawun sama, da duk ƙarfin sama, Allah ta'ala ya ba ta amana ta ƙi karɓa, ta ji tsoro. Dutse, dubi duk ƙarfin da dutse ke da shi, an ba shi amana ya ƙi karɓa. Ya aka yi ɗan adam ya amince ya karɓa?
Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗi har yanzu cikin Alƙur'ani, yana kiran masu imani, ya ce, lallai Allah yana umurtan ku ku mayar da amanoni zuwa ga masu su. In kun tashi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukuncin da adalci. Lallai Allah madalla da abin da yake muku wa'azi da shi. Lallai Allah ya kasance mai ji ne da duk abin da kuke faɗi, kuma yana ganin duk abin da kuke yi. To kalle mu a zamaninmu yanzu, bayin Allah, ɗan uwa, kaliya muke rayuwa yanzu wajen cin amana. Shi cin amanan yanzu ya kusa ko da ya zamanto ruwan dare, kowa ya shiga ciki, sai ‘yan kaɗan. Ko kuma cin amanan ya zamo a wajen wasu ma wayewa ne. Yanzu yanzu ba za ka zo gun wani mutum, ga kuɗi na 50,000 ka aje mu. Zan dawo sati mai zuwa ranar Juma'a in karɓa, ba damuwa. Zai karɓi wannan kuɗin a matsayin ka bashi amana, ka amince da shi, ka bashi, zai ajiye maka zuwa sati mai zuwa. Yanzu yanzu ka juya baya, yanzu yanzu laluran 20,000 ya kama shi, zai kwashe daga cikin kuɗin nan. Yana tunanin zuwa jibi dai zan samu in mayar masa kafin Juma'ar ta zo. Zai yiwu kafin Juma'ar bai samu kuɗin ba. Idan ka zo ku yi ta jayayya, kuɗinka ne fa ka ba shi ajiya, ungo ajiye mu. Wani ga kuɗi 50,000 ka kai ma wani. In ya rabu da kai, kafin ya je gun wani sai ya cire 10,000 ya maƙale, ko ya cire 20,000 ya maƙale, ko ya raba kuɗin biyu daidai, rabi ya maƙale, rabi kuma sai ya je ya kai maka. Wani ne ya ce a baka, a hakan kuma yana son ka je ka ce ma wani ka gode bayan ya zalunce ka, ya ci amana. Irin waɗannan cin amanan suna nan barkatai. Kwamishina ya ce, je ka gun famanan sakatare, ko kuma je ka gun kashiya. Idan ka je ka ce in ji ni ga takarda a rubuce, ka kai mishi, ya baka 100,000. Da ka kai mishi, in ya karanta ya gani, zai iya yiwuwa kawai ba abin da ya, sai ya kwashe 20,000 ko 30 ya baka, sauran ya danne. Shi kenan, ba yadda za a yi da shi. Mutum ne zai iya yiwa ka kawo amana ɗanka, ka ce wannan ‘yar tawa amana a kula da ita, sawa'un ko a makaranta a yi mata karatu, sawa'un ko a gida a kula da tarbiyyanta, ba wuya shi ne zai zagaya lalata ta, ya ci amana. Cin amana yanzu ya zama ruwan dare, mutane sun saba da shi, ba wani abin damuwa ba ne. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce farkon abin da za a ɗauke amana. Kai ne ka zo ka wani, ina son in yi noma a garin nan, me da me ya kamata a yi? Shi ne zai kira maka, ya kamata masu fili a ba su kaza, wanda zai maka noma za a ba shi kaza, kuɗin iri kaza. Za a gama abun duka ba da kuɗinka, kana mai yarda da shi. Idan amfanin gonan ya yi, sai ya riƙa jin baƙin cikin ya kwashe duka ya baka. Zai yiwu ya sace a ɓoye baka sani ba, zai yiwu a bayyane ya sace baka sani ba. Waɗannan irin yanayin su ne muke rayuwa a ciki yanzu. Cin amana ta kowane ɓangare yanzu yi ake. Ga ofis ɗin nan an ɗauke ka aiki, an baka amana, a wata za a baka kaza. Idan wani saƙo ya zo ofis ɗin sai ya danne. Kuɗin ofis ɗin wadda na gwamnati ne an ɗauke shi amana, zai cinye kuɗin. Wannan na ɗauke ka aiki a nan, ka riƙa yi min aiki a makarantar nan, sai ya ƙi zuwa aikin kuma ka ba shi kuɗi. An ɗauke ka aikin gwamnati, ana biyan ka albashi, sai ka ƙi zuwa aikin kuma ana baka albashi. Duk waɗannan abubuwan, bayin Allah, cin amana ne. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce, mayar da amana ga wanda ya amince da kai, kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Sannan a nan Idan misali a ce ni ina shugabanka, an ba ni saƙonka in baka, ko an ba ni saƙonka in baka, maimakon in baka sai na yi tunanin cewa ai lokaci kaza kai ma ka ha'ince ni, saboda haka kuɗin nan ya kamata kar in baka, na ci amanan ka, zan biya ka a ranar alkiyama. Amana, bayin Allah, mummunan haɗari ne. Manzo alaihi salatu wassalam yake cewa lallai za a mayar da haƙoƙi ga masu su. Manzo ya ce hatta tunkiya wacce ba ta da ƙaho, idan wani rago mai ƙaho ya tunkushe ta, ya soke ta da ƙahon, ranar alkiyama sai an ƙwace haƙƙi an mayar. An ɗauke ka alƙali, kai alƙali ne a kotu, mutane biyu sun zo suna husuma, kai ka san mai gaskiya sarai, amma kuma a gaskiyar magana shi bai kawo wani abu ya bayar ba. Saboda haka za ka ci amana, za ka danne haƙƙinsa, za ka ɗauka ka ba wani. Kana aikin jami'in tsaro, mutane biyu sun samu damuwa, wannan ya ja ka gefe ya baka kuɗin haramu, ka amince ka karɓa ka ci, ka zalunci mai haƙƙi, ka ci amana. Ranar alƙiyama za a tuhume ka, za ka biya. Ka ji abin da manzo ya faɗi a nan fa, za a mayar da haƙoƙi hatta rago, tunkiya mara ƙaho, idan rago mai ƙaho ya soke ta a duniyan nan, ranar alkiyama sai an rama, sai an ci shi wannan ɗin, sai an cire ƙahon an sa masa, ya rama abin da aka zalunce shi. Wani mutum ka zalunce shi haka kawai, a fahimtar ka ka fi ƙarfin shi, ka ci amanansa ne. Allah ta'ala ya umurce ka ka tsare amana, kar ka zalunci wani. Idan ka zalunci wani, ranar alkiyama sai an biya. A lissafinka ranar alkiyama za ka tashi da kuɗi har miliyan nawa ne wadda za ka biya zaluncin da ka yi a duniya? A lissafinka me kake da shi bayan mutuwa? Ba ka gani ana zuwa birne mutum tsirara tun burbur, sai ɗan wannan ƙyallen da za a rufa shi da shi. Ba ka yarda cewa ƙyallen a ƙaramin lokaci zai ruɓe ba? Za ka tashi haka nan ba ka da komi tun burbur. Ya za ka yi ka biya amanoni? Ibn Mas'ud, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, yake cewa shahada, mutum ya je ya yi mutuwan shahada zai sa Allah ya yafe masa kowane laifi, amma banda amana. Ya ƙara da cewa ranar alkiyama za a zo da mutum, idan mutumin an kashe shi a wajen shahada ne, jihadi saboda Allah, za a ce ma mutumin, mayar da amanonin da ke wuyanka. Sai mutumin ya ce, ya za a yi na mayar da su bayan duniya ta ƙare? Ya zan yi mayar? Sai a misalta masa amana a can cikin wuta, a can ƙasa. Idan ya leƙa ya kalle ta, sai ya faɗi a cikin. In ya faɗi a ciki, amanar sai ta zo ta zauna mishi a kafaɗa. In ta zauna a kafaɗarsa, daga baya sai ta sauko ta dawo ƙasa inda da take zama, inda ya gani. Mutumin zai yi ta saukowa daga saman wutan yana faɗowa a cikin wutan har abada. Wannan yayi mutuwan shahada ne fa, ya je saboda Allah, ya yarda ya ba da jinin shi, an kashe shi saboda Allah fa. Amma duk da haka wannan zai faru da shi fa. Bayin Allah, mu kiyaye amanoni. Duk abin da zai sa a ce ka ci amana, ka kauce ma abun. Wannan abun kuma a yanzu yana gewaye da mutane ta dukkan ɓangarori, har ya zamanto mutane a jikinsu in sun ci amanan ba sa ji kamar cewa sun yi wani laifi ne, ba wani abu wani. Hankalin mutane yanzu yana jin daɗi, yana kwanciya, ba sa samun matsala don sun ci amana. Don ka zalunci wani ko don ka danne haƙƙin wani ba komi ba ne. Tunani yana nuna kamar cewa wayewa ne kawai, ba wani abu ba ne. Abin da zai tsiratar da mu daga wannan bala'in, bayin Allah, yawan tuba, mayar da amanonin. Duk wanda kasancewa haƙƙinsa na hannunka, ka je ka mayar mishi.
Ba ruwanka ko ya sani ko bai sani ba, kai ka sani, Allah ya sani. Saboda haka nemi duk mai haƙƙi a wuyanka ka ba shi haƙƙinsa. In ka kuskura ka mutu da shi ba ka mayar ba, za ka gaya musu bayan mutuwa. Allah ya shirar da mu zuwa ga abin da yake so yake yarda da shi, ya kawar da mu daga zalunci da duk abin da ya kama da shi, ya karɓi ayyukanmu kyawawa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. من يهده الله فلا مضل له، إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وأصلي وأسلم على خير خلق الله محمد بن عبد الله، نبي أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس، فيا عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى هو خالق الخلق أجمعين، والحقيقة في خلق الإنس والجن عبادته وحده لا شريك له. وكان من مراده صلى الله عليه وسلم بخلق الخلائق إنما هو لأداء الأمانات، وكان من أكبر الأمانات أمانة الله تعالى على عباده. ثم كان الله سبحانه وتعالى قبل أن يعرضها على الإنسان عرضها على السماوات والأرض والجبال، كما قال تعالى: إنا عرضنا الأمانات على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. عباد الله، فهذه الأمانة من أشد الأمور التي تدخل الناس النار، فلا بد لكل إنسان مسلما أن يتقي الله في أمر الأمانات، ذلك لأن الجبال والسماوات والأرض كلها أشفقت عليه ولم ترض أن تحمله فحمله الإنسان، ولذلك سماه ربه ظلوما جهولا. هذا لصفته، فهو سفيه وهي في غاية الجهل، ولذلك رضي بما يكون سببه هلاكه. فهذه الأمانة هي طاعة الله في جميع ما يأمر به. من أدها كما أمره الله رحم ودخل الجنة، ومن عصى ولم يؤدها كما أمره الله فهو يكون من أصحاب النار. اتقوا الله يا عباد الله عن الأمانات. فالله سبحانه وتعالى يدعو المؤمنين ويقول: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. عباد الله، فهذه الأمانة التي يأمرنا الله سبحانه وتعالى بأدائها، فإن عدم أدائها يسبب الهلاك، فإنها حق من حقوق الآدميين، فالله سبحانه وتعالى لا يغفر لفاعله حتى يؤدي الأمانة إلى أهلها، فهي من أوجب الواجبات. فلا يحل لعبد من عباد الله أن يظلم أخاه ويمنعه أمانته ويكون مع ذلك من أصحاب الجنة. عباد الله، فأداء الأمانة من فروض الأعيان، فلا بد لكل إنسان مسلما أن يؤديها كما أمره الله. انظر إلى حياتنا كيف يجري يا عبد الله. كثير منا لا يؤدون الأمانات. كثيرا ما تأمن الرجل ويكون خائنا. لقد بين الرسول صلى الله عليه وسلم عدم أداء الأمانة من علامات المنافق. وفي حديثه صلى الله عليه وسلم حيث يقول: ثلاث من كن فيه فهو منافق. وفيها قال عليه الصلاة والسلام: وإذا اؤتمن خان. ترضى به على أنه راض عندك فيكون خائنا. فهذا من خطورات الأمور يا عباد الله، فاتقوا الله وأدوا الأمانات إلى أهلها، وهذا يكون قبل الموت. فإذا مت مع حقوق الناس عليك فلا جنة لك يا عبد الله حتى تكون من أصحاب النار، إلا إذا غفر الله لك سبحانه وتعالى. أسأل الله الكريم المنان القادر على ما يشاء أن يهدينا الصراط المستقيم، وأن يمن علينا بالثبات عليه. بارك الله لي ولكم بالقرآن الكريم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم. غفر الله لي ولكم جميع المسلمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.